Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 104. Amma babu yanda zai yi don ubansa. Wallahi kai jahili ne. Wato ɗauka ma kake rayuwarsu da mutuwarsu duk a hannunka take. Fahad ya faɗa a matuƙar zafafe yana kuka. Cikin tsawa Prof ɗin ya watsa masa harara da faɗin, "Na ce a daina katse ni sai na je ƙarshe. Kai yaushe ma aka haifi uwarka balle kai za ka katse ni? Idan kai baka san rayuwarsa a hannun nawa take ba, ita uwarku ta sani. Don ta ga kaɗan daga abin da zan iya bayan ta min irin wannan gadarar. Haka shi ma uban nata. Ni ɗin dai da ya wulaƙantar ni ne na shiga na fita aka kawo sa Lagos ɗin yana tsakanin rayuwa da mutuwa. Inda na so tun a can zan kashe sa. Amma ba haka nake buƙata ba a lokacin. Ni na tsaya tsayin daka aka yi treatment ɗinsa har ya fara samun sauƙi. Kaga ko ai rayuwar tasa a hannuna take mara kunya. Wa iyazu billah. Na je masa da jarabawar ƙarshe, wadda da a ce ya ci ta da har yanzu yana rayuwarsa. Dan ba ita bace ba a gabana ne. Yana a gadon asibitin na je masa da batun duk halin da yake a ciki ni ne na sanya shi. Na kuma gaya masa kuskurensa tare da tabbatar masa idan har ya mallaka min abin da nake so a lokacin to fa zai tsira. Haka ma 'yarsa za ta tsira. Haka ma jikokinsa. Idan kuma ba haka ba zan kashe sa kamar yadda na kashe uwar matarsa da matarsa. Na kuma kashe 'yarsa da jikokinsa. Abin da ya hana nin ya dawo nawa gaba ɗaya don babu mai cin gadonsa sai ni. Ha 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 ha! Kun san me ya faru? Da yake mutumin nan ƙasurgumin shegen bature ne, kai tsaye ya ce min ba zai bayar ba. Har ma yana ikirarin idan ya bar asibitin nan sai ya wulaƙanta rayuwata. Da sai ya kai ni hannun hukuma na faɗa masa dalilin kashe masa mata da mahaifiyarta. Ha ha! Ni sai ma ya bani dariya. Don haka na haɗa masa da abin da na so barinsa a buhu saboda wasu dalilai. Amma tun da zai iya ɗaukar fansar matarsa da uwarta, nashi iyayen fa. Don haka na fito na faɗa masa ai su ma ni ne na kashe su. Na yi hakan ne kuma a dalilin hukuncin auren budurwata da ya yi. Cikin sauƙi na shirya matsalar da ta zama gobara, har yau ake ɗauka daga su ne. To fa wai wanda ke a gadon asibiti a tafin hannuna ke nuna fusata har gado na jijjiga. Sai famar hura hanci yake shi a dole sai ya ɗau fansa. Ka ji bature ɗan balaja'u. Ka zo ƙasata ka ce za ka nuna min gadara. Barin sa ne ya gama bige-bigen nasa sannan na suburbuɗa masa allurar poison. Ha ha! Kar fa ku ga laifina, don a lokacin ba ta mutuwa ba ce. Ina da makaranta a hannuna. Na kuma nuna masa idan har ya min abin da nake so zan mata ita mu rabu lafiya. Ya ci gaba da rayuwarsa, zaɓinsa ne. Na koma gida ina jiran feedback. Washegari kuwa na samu kira daga wajensa. Ganin 'yarsa da jikarsa a wajensa har ma da lauyoyinsa ya sa na fahimci gargaɗina ya amsu kenan. Don haka na samu gefe na ci dariya ta son raina, sannan na koma. Sai dai tun a farkon zaman mitin ɗin na fahimci bai fa sallama min ba. Lallai taurin kai bai yi ba. Da a ce mutumin nan ya san me zan iya yi da wallahi bai yi jayayya ba. Da bai zaman tattara komai da komansa a gabana ya mallaka ma 'yarsa da jikokinsa ba. Da bai ajiye shaidu akan hakan ba har kuma ya gayyace ni zaman. Don wannan shi ne mafi girman kuskuren da ya taɓa aikatawa a rayuwarsa, da shi ma ya san ya tafi ya bar baya da ƙura. Don na yi alwashin sai na tabbatar masa da tsutsar nama ita ma nama ce, ko da yana kwance a cikin kabarinsa. Yanda bai saka ni cikin zancen ba an ajiye ni matsayin hoto, ko don ya mun gadara ne ohon masa, ni ma sai ban yi magana ba. Har aka yi zaman mitin ɗin aka tashi. Abu ɗaya na yi masa shi ne, lokacin da zan fita a ɗakin na yi masa kallon kaya kuskure ne ficewata. Don ban da sauran kuma deal da shi, wasan ya koma tsakanina da 'yarsa ne. Yes, ni da 'yarsa, don allurar poison ɗin da na yi masa kawai ta wadatar ta ƙarasa min rayuwarsa. Hakan kuwa ce ta kasance. Washegari aka shafa babin rayuwarsa, ya zama tarihi. Alansa Ibrahim ya shuɗe kamar bai zo ba.
Adalci na ya sa na tsaya a kan komai na jana'izarsa, komai aka yi yadda ya kamata. Ai ko ba komai baƙonka annabinka in ji masu iya zance. Baƙunta ya zo ƙasarmu, ya kuma tattara ya bar mana, me ya rage? Ai gaba ta ƙare, kuma sai wacce aka bar ma jini. Ban yi ƙasa a gwiwa ba don ba na son na ci gaba da jan al'amarin. Na samu Ummu Hidaya da batun ta ba wa mijinta komai na dukiyarta ya ci gaba da juya mata. A matsayinta na uwa, ta ci gaba da tarbiyyar yaranta da kula da mijinta. Kun san buɗar bakinta me ta ce da ni kuwa? Ha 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 ha! Kawai sai cewa ta yi, wai baba kar ka damu, zan ci gaba kamar yadda na fara, wannan shine burin mahaifina. Ban yi fushi ba, na ci gaba da nuna mata ta yadda za ta fahimta. Amman ina, imagine, like father like daughter, kai har ma ta fi ubanta taurin kai da tsaurin ido, ko da yake ai jini biyu ta haɗa. Rabi'a ma ba daga nan ba a taurin kai. Iya son fahimtar da ita na yi cikin hikima, amma ta tabbatar min da ita fa tana a kan bakanta. Idan dai Ma'az zai zo ya nemi aiki ne a kamfanis ɗinta ya zo, ƙofa a buɗe take. Ya yi kamar yadda kowa ke yi a biya su albashi. Amma batun ta ba shi ragamar komai ko ni ta bani sam ba za ta yi ba. Kai har ma da fasu zagina ita ga boss lady. Jinin Alonso da Rabi'a masu kuɗi ko? To Rabi'a ɗin ma don ubanta saurana ubanta ya samu. Don sai da na gama shanye roman a waje kafin shi ya aura. Abinka da karuwa 'yar mai tuwo-tuwo. A zafafa Ummi ta tura Mash ta miƙe tana nuna Baba Prof da yatsa. A matuƙar kaushin harshe ta ce, "Ƙarya kake baƙin azzalumi annamimi. O surutun da aka barka kana yi ta ta tun ɗazun ya sa kake jin kamar bakinka ne kawai ya iya magana. Har kake da kalmar yi wa mahaifiyata sharri. Ka kira abi ɗina da maci amana, butulu, azzalumi, baƙon haure. Kafiri. Yanzu kana son aibanta mahaifiyata da zina. Ƙarya kake yi Adamu. Don uwarka da bakinta ta faɗi mutunci da martabar da mahaifiyata ta je da shi ga mahaifina. Idan kana ganin ba ta raye yanzu, Allah shi ne shaida, kana da damar ƙaryata ta. Don dama ba daraja da mutuncin ta ka sani ba ai. Sannan kana maganar na zage ka. Ai sai ka fito ka sanar musu dalilin da ya sa na zage ka, bunsuru ɗan akuya wanda bai san mutunci da kimar kansa ba." Ta share hawayenta da nuna shi. Jama'a kun ga wannan? In har bai tuba ba ya mutu, idan har wanda ya kashe ba su dawo duniya ya nemi gafararsa ba, idan har waɗanda ya zalunta ciki har da mahaifiyarsa da matarsa har ma da 'ya'yansa ba su dawo duniya ya nemi afuwarsa ba, to tabbas idan kuka gagara ganin su a wuta ranar sakamako, maybe garwashi ne ya lulluɓe su a can ƙasan wutar jahannama. Bari na faɗa muku wani abu. Duk da ya fito ya nuna ma mahaifina ainihinsa, har ya bar duniya bai nuna min wane ne shi ba. Ko zaman mitin da muka yi ana gobe zai bar duniya, abin da kawai ya nuna min shi ne yana son ya tattara komai gare ni, don akwai wasu abubuwa da ya ware na Muhammad da Fahad a cikin dukiyarsa. Sauran kuma nawa ne a matsayina na mai gadonsa. Ya ƙara da min nasiha game da kulawa da duk wanda zan yi mu'amala. Ya tabbatar min da na tsaya a kan gaskiyata, na kuma rungumi 'ya'yana na horar da su ta yadda su ne za su zama gatana kuma garkuwata ko da a nan gaba. Ya faɗakar da ni kada na cuci kowa, ko da ma'aikaci na ɗauka mai hidimta min a cikin gida na sauke haƙƙinsa, na kuma ba shi darajarsa irin ta ɗan adam. Ya ce da ni na ci gaba da girmama wannan wawan don shi ɗin kamar uba ne a wajena. Yana kallonsa matsayin ƙani jininsa ko don riƙon da mahaifiyarsa ta yi masa da reno irin na uwa. Sannan mijina duk rintsi kada na bar sa, kada na masa ɗagawa, kada na ƙasƙantar da shi, na kyautata masa. Na masa biyayya matsayinsa na miji, shugaba, uban 'ya'yana, ta wani fannin tamkar yayana. Ya nuna min ya san halin Ahas na neman mata, kar na damu, na ci gaba da masa nasiha da addu'a, wata rana zai daina insha Allahu. Daga ƙarshe ya bani amanar Bilkisu da Falak tare da ɗora min nauyin nemo sauran iyalin Abdulwahab. Na haɗa su na riƙe tare da ɗaukar nauyin rayuwarsu. Sannan ya danƙa min takardun kamfaninsa na robobi ya ce na ba ma iyalan Abdulwahab, ya mallaka musu duniya da lahira.
Don ba zai taɓa iya biyan mahaifinsa abin da ya masa a rayuwa ba, ko da da dukkan abin da ya tara ne. Na amshi komai da hannu biyu tare da masa addu'a da fatan samun lafiya. Daga nan muka yi zaman mitin, komai lauyoyinsa suka saka hannu mu ma muka saka, ni da Muhammad Fahad kam da fingerprint ɗinsa aka yi amfani, don ba shi da wayon yin abin da ya kamata. Takardun kamfanin da ya mallaka ma zuri'ar Abdulwahab akwai saka hannun Abdulwahab ɗin. Sai dai ban san lokacin da ya saka shi ba. Shi ma dai lauyoyi suka sa hannu na ajiye akan sai na samo sauran iyalan nashi sannan na damƙa musu. Na yi mamakin rashin cewar Adamu komai a wajen, da kuma yadda Abi bai saka shi a maganar ba ko sau ɗaya. Don har muka gama cike-ciken takardun nan kallon mu kawai yake yi. Wannan abu ya tsaya min a rai har na ƙudiri aniyar tambayar Abi idan mun kasance mu kaɗai. Amma sai labarin ya canza, washegari na rasa Abina mai yankewa ta raba a gaɓar da na fi buƙatarsa. Kuka ya sarƙe ta, da yawan wanda suke a wajen su ma hawaye suke na jin tsananin tausayinta. A hankali na rarrafa inda take na rungume ta, sai shi ma Mash ya zo ya haɗa mu ya rungume mu duka. Ƙwacewa shi ma Fahad ya zo ya rungume yayansa, haka muka yi kuka sosai idan ka cire Mash da idanun ne kawai suka juye. Sai jijiyoyin kansa da suka tashi sosai. Hakan ya sa na sake tabbatar da taurin kansa. Da ƙyar Ummi ta ci gaba da faɗin. Na shiga ruɗani matuƙa na rashin Abi, amma haka na yi tawakkali ina addu'a da fatan dangana wajen Ubangiji. Ba don zuciya ta saba ba, ba kuma don gangar jiki da ruhi sun haƙura ba, na fara dawowa daidai. Kwatsam sai ga azzalumin nan ya zo min da fuskar yaudara akan na mallaka komai a hannun As yana kulawa da shi. A lokacin ban kawo komai a raina ba, sai dai ina akan nasihar mahaifina, sannan ba zan iya mallaka komai a hannun As ba. Ko don halinsa akan mata, za a iya amfani da wannan damar a lalata komai. Don na san matan banza da dukiya ba sa taɓa rayuwa a muhalli guda. Dole wataran sai an rasa guda a ciki, ko dai dukiyar ta kakkaɓe a dalilin matan ko matan su gudu a dalilin ƙarewar dukiyar. A zatona ya fahimce ni zai bar ni, amma sai ya ci gaba da kawo wasu hanyoyin cikin salon damuwa. Kawai sai na fara shan jinin jikina, anya kuwa mutumin nan babu wani abu a ransa, musamman idan na haɗa yanayinsa da zaman mitin ɗin da aka yi na rashin cewarsa komai. Da yanda ko wata mahaifina bai yi da rasuwa ba amma yake wannan kai kawon na son na mallaka dukiya ga ɗansa, duk da ya san halayyarsa. Kai akwai abin da ya kamata na sani. Na ɗauki ƙudurin wannan bincike kawai sai ma ya sauƙaƙa min ta hanyar fito min da mummunar manufarsa. A wata ranar Juma'a da na gama kammala shirin komawa ofis a Litinin ɗin satin da za mu shiga, ina falo zaune. Muhammad na kusa da ni yana homework ina gyara masa. Sai Hayat Falak Fahad da ke ta tsalle-tsallensa kawai sai gashi ya faɗo mana. Na yi mamakin hakan, babu neman izini babu sanarwa irin wannan shigowa haka. Duk da abin ya sosa raina sai na daure ma zuciyata, saboda Abi ya ce na masa biyayya tamkar ƙaninsa na jini. Sannan ko ba komai shi ɗin mahaifin mijina ne. Hijab da ke ajiye a gefena kawai na ɗauka na saka ina masa sannu da zuwa. Ba na jin ya amsa min yadda ya kamata, don ko gaisuwar da su Muhammad suka yi masa bai kula su ba. Fahad ma da ya nufe sa yana murna bai taɓa yaron ba ya waske, nan ɗin ma dai ban ce komai ba. Sai Muhammad na ma magana akan ya tattara su su je wajen mamansu Fatima, maman Hayatu. Don lokacin Bilkisu ba ta da lafiya. Yaran na gama fita na mai da hankali na kansa, cikin sauƙaƙa harshe na ce, "Baba lafiya dai kuwa? Yanzu nake zancen zuwa ni da yara gida mu muku barka da Juma'a, na sanar maka zan koma zuwa ofis insha Allahu Monday." Wani mummunan kallo ya jefe ni da shi cikin ɓacin rai ya ce, "Ummu Hidaya, kina son nuna min ke ma mai taurin kai ce kenan?" Cikin nuna mamaki na ce, "Baba taurin kai kuma, me zai sa na maka taurin kai, kai fa uba ne a wajena. Ka cancanci saka ni ko hana ni akan abin da ka ga zan yi ba daidai ba.
Kar ka manta, ko sanda Abi na raye yakan saka ka min faɗa ko gyara akan wani kuskure idan na yi, balle yanzu da ban da kowa sai Allah sai ku. Ƙarya kike Ummu Hidaya, inda abin da kika faɗa haka yake da baki bijire ma umarnina ba. Da baki nuna ma duniya ni ban isa ba. Idan ma wani abu ne a ranki to bara na fito miki a mutum. Ba ki da ƙarfin hana ni abin da na yi niyya. Na biyo miki ta hanyar lalama ne domin na baki damar rayuwa cikin salama ke da 'ya'yanki. Don haka zan miki gargaɗi na ƙarshe da zai iya taimakon ki. Kada ki ce za ki bijire wa umarnina, idan kuma har kika yi hakan ki yi kuka da kanki akan abin da zai iya biyo baya. Ban kuma amince da komawarki ofis ba ranar Litinin ɗin idan har kallon uban kike min da gaske. Sosai raina ya sosu da waɗannan zantuka nashi. Ban ma san fushi ya taso min ba, na furta masa, "Baba ai baka da hurumin hana ni zuwa aiki. Ina ga Az ne kawai ke da wannan damar matsayinsa na miji, shi ma idan na ga akwai tauye haƙƙi a cikin al'amarinsa bai zama lallai na masa biyayya ba. Saboda tun farko ya ɗauka wa mahaifina alƙawarin barina, ni ma kuma ya ɗauka min. Idan har ya san haƙƙin alƙawari da muhimmancinsa ka ga ba zai bijire ba." Dariya ya ɗan yi da mun kallon sama da ƙasa, cike da gadara ya furta, "Ga fili ga mai doki," ya ficewarsa. Wannan al'amari ya gigita ni, ya kuma kwaɓe min lissafi, gaba ɗaya komai na ji ya ƙwace min. Hankalina ya yi matuƙar tashi, mutuwar Abi ta dawo min sabo fil a zuciyata, na yi kuka irin wanda ba zai misaltu ba a wannan yini. Dole na keɓance kaina daga kowa domin yin nazari, sai ya zamanto gaba ɗaya weekend ɗin ya koma min na bincike da nazarin manufarsa. Duk da gargaɗin nashi, a Monday ɗin haka na tashi da shirin fita aiki. Amma me sai As ya birkice min a wannan safiya kan ba zan fita ko ina ba. Na tambaye sa dalili ya ce ban isa ya faɗa ba, fita dai ofis ya soke ta har abada. Ko dai na bashi komai ya ci gaba da kula min da shi ko kuma na ba ma Baba. Murmushi ne kawai na takaici don na fahimci ɗora shi aka yi a kan keken ɓera, sai kawai ban kula shi ba na ci gaba da shirina. Na gama zan fita ya hana ni fita ta hanyar kulle ƙofa. Da farko roƙonsa na fara yi da son fahimtar da shi kuskuren da yake neman yi, amma ya ƙi saurare na sai ma sake hawa da ya yi. Hakan ya baƙanta min rai da zuciya, ni ma na hau sama muka fara rikici, kamar yadda ya saba duk da tun da muka dawo Najeriya hakan bai sake faruwa ba. Ya ware ƙwanji ya hau dukana. Da ƙyar na shiga bathroom na rufe kaina ina kuka. Abin da ya sa kowa bai sani ba saboda yaran duk sun fita makaranta, Bilkisu kam tana wajen mahaifiyarta. Saboda damuwar abin da ya faru na zuwanta can dangin Abdulwahab suka ƙi sauraron ta ba ta da lafiya ma. Abin da ya sa a lokacin ban shiga maganar ba, akwai shirin da nake yi ya kuma haɗa da ni ma ina a cikin damuwar ne. Ya ci gaba da bambamin masifarsa akan na buɗe ƙofar na masa banza na ci kukana sosai a toilet ɗin, sannan na wanke ciwukan da ya ji min. Haka ya gaji don kansa ya fita ya bar gidan ba tare da na fito ba, ni ma sai da na je fitar motarsa sannan na buɗe na fito. Ba na son yarana su fahimci baƙar rayuwar da nake ciki tsakanina da mahaifinsu na tsawon shekaru. Musamman ma Muhammad mai fushi da ƙin duk abin da zai taɓa ni, don haka na daure na gyara komai na gyara jikina na sha magani na fita zuwa ofis ɗin. Cikin ƙarfin hali kamar yadda na yi niyya tun farko. Wannan shi ne mafarin komai. Fitata ofis kuma ta sake fusata shi ya ci gaba da kunno min Mu'az da abubuwa iri-iri. Ya zamanto a tsakanin nan sam babu zaman lafiya ko tausayi a tsakanina da shi. Duka, zagi, gori har akwai wani dare da ya zo min da kuka ya sarƙe ta ta kasa ƙarasawa, sai da ta yi sosai sannan ta ci gaba da faɗin. Da wata har ɗakin barcina. Ya hana ni fita a ɗakin suka yi abin da suka so, zan iya cewa ban kai wayewar gari da numfashi ba. Don some musu na yi tsabar tashin hankali. Mijina da wata a ɗakina gadonmu na aure lokacin da na farfaɗo na ga Fatima, Maman Hayatu da Lawisa a kaina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mata, ga kwaɗo da allura. Ma'anar kwaɗo da allura, ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura. Shi ma'anar kwaɗo da allura, shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji, ba shi ba wata ɗiya mace balle ya haraka zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi, insha Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi, wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin hi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah, in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi, sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji. Kun ji ma'anarta insha Allah.